نحمده ونستعينه ونستغفره سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, ci gaba da karatunmu na littafin at-targhib wal tarhib na Al-Hafiz Abdul Halim ibn Abdul Qawi, malamin da ya rasu hijira na da shekara garin Kaduna. Insha Allah za mu tashi, ina tunani a sabon fasali ne ko menene aka ce? At-targhib fi ittiba'il kitabi was sunna. A mun karanta hadisi ɗaya ne a ciki? Na'am. To za mu fara daga farko, shine darasinmu na tara kenan daga darussan wannan littafi mai albarka. Yace an al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu qala: wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama maw'izatan wajilat minha al-qulub. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa yi mana wani wa'azi wanda wannan wa'azi zukatanmu suka raurawa daga jin wannan wa'azi, wa zarafat minha al'uyun, idanuwa suka zubda hawaye daga jin wannan wa'azi. Faƙulna, muka ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in fa ausina. Ya Rasulallahi, kana mana wa'azi kaman wa'azin mai ban kwana, ya Rasulallah, to kai mana wasici ne ya Rasulallah. Allahu akbar. Wannan kuma wa'azi yana cikin wa'azin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na ƙarshe-ƙarshe a rayuwar shi. Wannan hadisi shi muka karanta ranar Laraba da ta wuce a wurin karatun littafin as-sunan na al-Imam Darimi. Akan shi muka tsaya, kuma sai gashi yau za mu tashi akan shi kuma a Sultan Bello, ikon Allah. Qala, ya ce, usikum bi taqwallah, ina muku wasici da ku kiyaye Allah. Shine kalmar attaqwa, domin kalmar attaqwa daga wiqaya ce, waqa yaqi wiqayatan, sai aka gina shi ala wazn al-ifti'al. Ma'aunin ifti'al shine iutaqa, to sai aka yi i'lali yadda malaman sarfu suke faɗa, al-ibdal wal i'lal, aka ce iutaqa sai ya zamo ittaqa. Kenan asalin madda na kalman madda ce ta waƙiya ko kuma waƙa, ya kiyaye. Daga nan ne aka samu kalman attaqwa. Kenan asali in za a fassara kalman, yawanci mukan fassara attaqwa da cewa attaqwa tsoron Allah ko? To kaga shi yasa in an zo fassara kalman alkhawfu da alkhashiya kuma sai ya ba da wahala. Amma ita kalman attaqwa ma'ananta ba ittaqillah ka ji tsoron Allah ba, ma'anan ittaqillah ka kiyaye Allah. Shi yasa kalman ta fi tsanani, ta fi tsanani. A wancan karatun da muka ranar Laraba, sai gashi hadisin yanzu ya dawo kuma a nan, mun yi shi a Sunan Darimi, sai gashi ya dawo a nan. Amma yawancin wayanda suke nan kuma ba su ba ne a can. Barin dan maimaita kaɗan daga cikin magana. Zaka gani wannan kalma ta itta attaqwa daga ittaqa, asalin shi utaqa ne aka ibdali yadda malaman sarfu ke faɗi, ya zamo ittaqa, ya zamo taqwa. Zaka ga yanzu in zaka ba da misali, idan uwa za ta ce wa ɗanta ka ji tsoro na, to da kuma ta ce ne ka kiyaye ni, wanne ya fi zafi? Ka kiyaye ni. Domin ka kiyaye ni abin da zai biyo baya fa to jiki magayi ne. Shi yasa zaka ji in aka fassara kalman ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku kiyayi Ubangijinku. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah, ya ku waɗanda kuka yi imani ku kiyayi Allah. To zaka ji sai jikinka ya kaɗa, in ka ji kalmar sai jikinka ya rawa. Amma yawanci da ake fassara ta da ittaqullah, ku ji tsoron Allah, sai ga an karanta an wuce ma baka ji ba. Amma inda za a fassara ta yadda take, to ta fi ratsa jiki. Don haka annabi ya ce usikum, ina muku wasici bi taqwallah. Shi yasa al-Imam Fairuz Abadi da akwai littafin da ya wallafa at-Tamyiz. Shi al-Imam al-Fairuz Abadi shine wanda ya wallafa al-Qamus al-Muhit, kuma malami ne na Ibn Hajar al-Asqalani, mawallafin Fathul Bari.
Al-Imam Fairuz Abadi a cikin littafin shi At-Tamyiz, Tamyiz Ulul Absar, na'am, Al-Tabsirati Ulul Absar, At-Tabsira, ya ɗauko surorin Alƙur'ani ne ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya ya ɗauko surorin Alƙur'ani. Shi ba tafsiri ba yake yi kai tsaye, amma yana ba da ma'anonin Alƙur'ani ne da fawa'id da za a ɗauka daga kowace sura, daga kowace aya. Da ya zo kan Suratun Nisa'i, da ya zo daidai inda Allah ya ce wa laqad wassaynal ladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an mene an ittaqullah. Sai Fairuz Abadi ke cewa wannan kalma da Allah ya yi amfani da ita, wanda sai da ya tattaro kowa daga farko har ƙarshe, ya ce wa laqad wassaynal ladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, sai ya ce an ittaqullah. Fairuz Abadi ya ce inda a ce da akwai wata kalma da tafi girma da nauyi fiye da taƙawa, da da ita Allah ya wasiya. Amma sai da Allah ya tattara kowa kakaf tukunna, bayan ya ce wa laqad wasaina, sai ya ce an ittaqullah. To da haka ba kalmar da tafi wannan. Kalma ce ta haɗa dukkan al'ummomi tun daga Annabi Adam har zuwa mutum na ƙarshe da za a haifa a wannan al'umma, ka kiyaye Allah. Shine Annabi ya ce yadda ya zo a Ƙur'ani an ittaqullah, hakan nan Annabi ya ce usikum bi taqwallah, ina muku wasici ku kiyaye Allah. Was-sam'i wat-ta'a, in ne wannan bayani a karatun ranar Laraba, amma sai ina ji da na ga hadisin sai na ga ko dai ba nan za mu tashi ba. Na'am, wato kalmar as-sam'u wat-ta'a, bari in ƙara dai maimaita ta a nan. Mukan ce as-sam'u wat-ta'a ko usikum bi taqwallah, ina muku wasici da a kiyaye Allah. Was-sam'u wat-ta'a, da ji da bi, sai a wuce. Ha, akwai magana fa a ƙasa. Me bambancin as-sam'u wat-ta'a? Kuma kun san cewa akan iya samun as-sam'u amma babu ta'a a shar'ance, kuma a shar'ance ne ƙwarai. As-sam'u, shi as-sam'u zai yi wuya ne a rabu da as-sam'u. Ba za a ce ba zai yiwu a rabu da shi ba gaba ɗaya, amma dai da wuya. Sharuɗan da zai sa a bar as-sam'u sharuɗa ne kaman wato mu'tazira, abu ne mai matuƙar wuyan ya auku. To menene ake nufi da as-sam'u wa ta'a? Bari mu fito muku da shi a misali. Shugaba da aka ce a yi ne as-sam'u wa ta'a. As-sam'u shine idan ya faɗa karkai mai tawaye. Idan shugaba yana shugabanci, mutane suna bin shugabansu, to kar a yi mai tawaye. To amma fa idan ba a yi mai tawaye ba, baya nuna kuma cewa inda ya ce a saɓa wa Allah za a saɓa wa Allah. An gane wannan? Idan da shugaba zai ce yanzu mu a Najeriya an ba kowa ‘yancin ya yi abin da ya ga dama, ya bauta wa wanda ya ga dama, freedom of speech duk an ba shi dama. To mun ji musulunci bai saka wa kowa mara yi abin da ya ga dama ba, amma a ce kowa ya abin da ya ga dama ba daidai ba ne. To amma mun ji, to saura ne saura biyayya? A'a, to sami ina ne, amma kuma babu a bana a nan. Mu musulmai ne, ba za mu yi abin da muka ga dama ba, sai abin da Allah ya yarda mu yi. Da haka amma as-sam'u na nan, dokar mu ta yarda mutum ya je ya nemi lasisi a dokar Najeriya, ya nemi lasisi a ba shi dama ya buɗe wurin sai da giya, ya ma buɗe kamfanin giya. To amma doka ta yarda, amma kuma sai aka ce kai kuma matsayinka na musulmi ka ce doka ta yarda haka zaka je ka buɗe kamfanin giya? To amma kuma yanzu ya kamata kuma sai mu zo mu ce tunda constitution ɗin Najeriya ya ba musulmi dama ya musulunci, ya ba ma mai bautan dutse dama ya bauta wa dutse, ya ba mai buɗe gidan giya ya buɗe gidan giya, ya ba mai buɗe gidan caca ya buɗe gidan caca, shikenan sai mu ce za mu fito ne zanga-zanga, za mu yi tawaye? To kawo shi kuma wannan ba za mu kai labari ba, za mu haifar da ɓannar da sai an yi da na sanin ma da an bari ma a haka. Lokacin muna Misira, ɗaya daga cikin malamanmu yake ba mu labari, na ji lokacin farkon lokacin Mubarak ne ko Anwar Sadat.
A lokacin nan da akwai wata unguwa, akwai silma a unguwan, ana zuwa ana kunna fim ɗin Indiya a ta kallon silma. Sai aka samu samari masu zafin nama, masu zafin kai. Sai da aka je aka yi kallon silma da daddare aka gama, sai suka je suka banka wa gidan silman wuta da kujerun wurin da ne suka vandalizing, suka ɓata gidan. To me ya biyo baya? Abin da ya biyo baya shine da gari ya waye aka ga ɓarnar da aka yi, sai aka ce wannan ɓarnan duk yadda aka yi ustazan unguwan nan ne suka yi. Duk wani ustazu mai sa jallabiya da gemu duk aka tattara su aka kakkama su duka. Sannan kuma hukuma ta gyara gidan. Sannan kuma da gidan babu security, aka kawo 'yan sanda guda biyu suna tsaron silma ɗin. Yan silma kuma ai ta ci gaba ne ko ta ci baya? Silma ta ci gaba ne. Da ba ruwan wanda ita. Yanzu da wanda ya ji da wanda bai ji ba an tattara su an kulle. Sannan kuma an gyara ta, an mata sababbin kujeru sun fi na da. Kuma da ba security, yanzu kuma an kawo 'yan sanda guda biyu an aje su dinga gadin silman. To yanzu ma wanda da yake jin tsoron zuwa, yanzu an ba shi lasisin zuwa, sai ya je da ƙarfin shi. Shi yasa zaka gani an sanya doka. Ita kalman as-sam'u mun ji dai ba za mu tawaye ba saboda ɓarnar da tawayen za ta janyo. Amma a ta'atu fa mu muna nan a musulmi ba za mu saba wa Allah ba. Don haka za a iya samun as-sam'u amma ta takhallafu ta'a, domin annabi ya ce la ta'ata illa fi ma'ruf, babu biyayya sai abin da sana'a shari'a ta sani ta yadda da shi. Amma ya ce la sam'a illa fi ma'ruf, ta la ta'ata illa fi ma'ruf. Wannan shine bambancin as-sam'u wa ta'a. Shi sam'u yana nufin iltizamul jama'a wa adamul khuruj, shine ake nufi da as-sam'u. Mun ji kar a tada tarzoma. Ita kuma at-ta'a din shine ka aiwatar da abin da aka ce ka yi, to wannan kai a matsayinka na musulmi sai ka duba. Idan ya saba wa Allah shikenan ba za ka aiwatar ba, sai ka tsaya ka yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi. Wannan a taƙaice kenan. Amma lalle waɗannan matsaloli, domin ko da shi a cikin at-ta'atu ɗin da akwai kuma inda illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Shi ma kaga nan an samu as-sam'u kuma an samu at-ta'atu ɗin, kuma yadda yake saban Allah ne, amma Allah ne ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To duka waɗannan abubuwa sai an kula da su sosai, kuma sai a yi ta ƙoƙari. Abinda malamanmu suke cewa, mu ci gaba da karatu, mu yi karatu, mu karantar, mu yi da'awa. Addinin musulunci yana samun karɓuwa. Mutane suna buƙatan kawai wanda zai nuna musu ga abin da Allah yake so a yi ne za su yi. Mutane suna neman wanda zai nuna musu yadda za a yi wa Allah biyayya ne za su yi biyayya ga Allah. Mutane da kake gani akwai alkhairi a tare da mutane da yawan gaske, illa dai a yi haƙuri a karantar da mutane. Wanda ya ɗaure wa ƙaryan gindi da kanshi idan ya gane ƙarya ne, in Allah ya yarda zai bari. Duk abin da muke buƙata a yanzu shine kowa ya ba da gudunmawan shi wurin gyara a cikin al'ummanmu. Kai malamin islamiyya ne, ka ba da gyaran ka a nan. Kai malamin boko ne, ka ba da gyaran ka a nan. Kai ɗan kwangila ne, ka ba da gyaran ka a nan. Kai ɗan kasuwa ne, ka ba da gyaran ka a nan. Kai mai aikin hannu ne, ka ba da gyaran ka a nan. Inna Allaha yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqina amalahu. Allah yana son duk sanda ɗayan mu zai yi wani aiki, yi aikin nan da kyau, ka yi komai bil haƙƙi da gaskiya. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da a ce bawa ne aka sa shi shugaba a kanku, wa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Annabi ya ce wanda Allah ya ba tsawancin kwana daga cikin ku, to lalle ko zai ga saɓani mai yawa. Za a samu saɓani da yawa a cikin al'ummar mu yadda muke gani a yanzu ɗin nan. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce lalle duk wanda ya tsawancin kwana a cikin mu zai ga saɓani mai yawa. To idan aka fara sassaɓawa, yaya za mu yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu magani, maganin nan mai ci kasadin in ji Bahaushe. Sai ya ce fa alaikum bi sunnati. Shine maganan da muke ta yi, muke ta yi, kuma ba za mu gaji ba, za mu ci gaba da yi. Jama'a mu fahimci sunna, mu riƙe sunna, ko mu gane bambanci tsakanin sunna da hadisi.
Mu fahimci sunna, mu riƙe sunna, kuma mu gane bambanci tsakanin sunna da hadisi. Na ba da misali a wani majalisin akan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta zakka. Asali zakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta zakka ne akan abubuwa guda huɗu. Zakka abubuwa huɗu ake wa zakka yadda ya zo a hadisi. Sha'ir da hinta dukkan su nau'uka ne na alkama, sai attamr wa zabib, dabino da inabi. Wayannan abubuwan guda huɗu su suka zo nassi a shari'a na cewa za a yi musu zakka. Ina muka samo zakkan masara, zakkan shinkafa, zakkan gero, zakkan dawa, zakkan kaza, wanda duka malamanmu na sunna, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, duk sun yi ittifaki akan sai an musu zakka. Kuma gashi ba su a hadisi. Wannan an same shi ne daga sunna. Wani hadisin ba za ka ruwaito shi ba, wani hadisin ba za ka ruwaito shi ba, ba za ka gan shi a ruwaice ba, amma kuma yana nan. La za a yi kasan da akwai hadisin saboda malamanmu sun yi ijima'i ko sun yi ittifaki a kai. Za ka gane ba za su yi ittifaki akan molanka ko akan son rai ba, za su yi ittifaki ne akan madogara na shari'a. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa duk inda ka ga ijma'i to da akwai nassi a kai, ko aya ko hadisi. Ko ka gano inda ayar take ko ka gano inda hadisin yake, in dai ka ga ijma'i to akwai nassi a kai. A bani misalin ijma'in da ba nassi a kai, ko kuma mu ba mu san nassi ba a kai, aya ko hadisi. A ban misali. Misali ko mu zo cikin suratul nisa'i, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, da ayar da ke gabanta hurrimat alaikum, da ayar da ke gabanta wal muhsanatu minan nisa'i. In ka ƙirga za ga mata 16 ko 15. Sai ayar cikin suratul ahzabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta auren matan manzon Allah, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Wayannan ayoyi su suka kawo matan da ya haramta a aure su a nassin Qur'ani. Za a ga su 16. Idan ka je hadisi za ka samu mata guda biyu kuma a hadisi, waɗanda su kuma hadisi ya haramta auren su. Naha an tujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wa an tujma'a bainal mar'ati wa khalatiha. Kaga wannan ba shi a Qur'ani ko, amma ya zo a hadisi ko, domin samu 18. To sannan kuma da akwai waɗansu kuma mata su kuma guda biyu waɗanda su kuma ba su a Qur'ani ba su a hadisi, amma ijma'i ne, ko kuma za mu ce ba su a Qur'ani ba su a hadisi ba, za mu ce ba mu fahimci ayan ba. In ka ce na janyo ba zan iya janyo ta ba, kuma ban san hadisin ba, in ka ce na kawo hadisin ni ban sani ba, amma ijma'i ne na malamai babu wannan auren. Wanne ne Malam Abdurrahman? Wani ya faɗa ya ci littafi. Wani ya faɗa ya ci littafi. Bari in na gama da wuya na ƙara wani abu ban da littafin, in ce duk wanda ya faɗa malam zai ba shi kujeran umara. Na'am? A'a, ni ba zan iya ba, ga babana. Na'am malam, bismillah, me kace? Babu mene? Ai kaka, hurrimat alaikum ummahatukum, to kaka ta shigo ciki. To amma ka yi ƙoƙari, wannan harka ce mai kyau. Na'am, sai to wani ma ya kwatanta, ka yi ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, kai ba talaka ba ne, amma da haka saboda ƙoƙari ne kawai zan baka saboda abin nan, saboda na ɗan shajja a wa'yansu, amma mai kuɗi ne na san shi, ka ba shi. To yanzu kun ga na shajja a wani ko? To nawa sun ƙare, yanzu duk wanda ya yi malam zai ba shi. Ai ga babanmu nan zaune. Muna so ne a dinga magana in muna karatu, a dinga yin magana, a dinga tafa'ul, wani ma ya faɗa mu samu fa'ida. Na'am, na'am malam, bismillah. Na'am. Ya ce auren mata maza ko? Wannan ma ya yi kyau, wannan ma ya ci. Ba shi ba ne tambayan, ba shi ba ne asa, amma gaskiya an san haka ne. Eh, an san haka ne. Amma mata maza mun san tana da matakai kafin a tabbatar da mata maza ne ko?
To in ta tabbata mata maza, kaga aurenta haramun ne. Wannan haka ne saboda ba namiji ba ne, ba mace bace. Akwai marhaloli da malaman fiqh suka ambata. Idan aka haifi abin haihuwa da al'aura biyu, to za a gani ta ina ya fara fitsari. In ya fara fitsari ta al'auran namiji ne, to hukuncin shi hukuncin maza ne, ba mata maza ba ne. Idan ya fitsari ta al'auran namiji da mace, to mun tsallaka step na biyu kenan. Sai a duba a gani ta ina fitsarin ya fi ƙarfi. In ya fi ƙarfi ta al'auran namiji, sai a ce namiji ne ba mace ba ne. To sai ya zamana ya yi fitsari ta al'auran guda biyu ɗin. Na farko ya tsallake step na farko kenan, ba ta al'aura ɗaya ba, da biyu ɗin ya yi gaba ɗaya. Abu na biyu, marhala ta biyu, aka auna aka ga gudun fitsarin da ƙarfin su duk ɗaya ne. Kaga ya tabbata al'auran guda biyu duka suna yin fitsari. To shikenan, daga nan kuma sai a tsaya cak, sai a bari ya girma. Idan ya fara tasowa, sai a ga alamomin balagan wanne ne zai zo ne. Yana fara tasowa sai aka ga ya kai shekara 13 ya fara haila, sai mu ce wannan 'yan mata ne. A'a, ikon Allah kuma da ya taso sai bai haila ba, ana nan kawai sai gashi ɗan maƙwallatan nan na maƙogwaro na mazaje ya fito ne, sai gashi ya fara magana gigin gigin, sai gashi ya mafarki, sai mu ce wannan 'yan samari ne. To idan ya zo kuma kawai ga baki ɗaya sai ya biyu ɗin, ya haila ya mafarki, to wannan shi ake cewa khunsa mushkil, mata maza kenan a Hausa. Al-Imam Abubakar ibn al-Arabi ya faɗi cewa lokacin yana yawon neman ilimi, ya taɓa zama a wata halka. Kun san ya rayu a ƙarni na 5 bayan hijira. Ya zauna a wata halka ta wani malami, ya ce a halkan nan tasa akwai wani malami da shi ma ake karatu da shi, kuma malamin mata maza ne. Ga gemu iyaka gemu, ga nono iyaka nono, ga komai komai namiji da mace duka. Ikon Allah. Ya ce amma kunya ta hana shi ya mai tambayoyi akan matsaloli na mata maza. Ya ce amma ya da na sani, sai bayan malamin nan ya tafi daga wannan makaranta, sannan daga baya zo yana cewa da ma ya cire kunya, ya ce akramakallahu ina tambayoyi, yaya kaza ya kaza, yake ce amma bai samu yayi ba. Haka Ibn al-Arabi al-Maliki ya fara. Wannan amsar taka gaskiya ta yi kyau sosai, amma kuma da na ɗan auna ka, na ɗan kalle ka, na ɗan jinjina ka har da haƙorin makanka, wannan ko sisi ba zan baka ba. A to ni kun ga yana da haƙorin maka, kaga ni ba Alhaji ba ne, amma shi Alhaji ne, ya za a yi? To amma Malam Abdurrahman a ba shi ko da wani ya ba ko? To bari a ba shi ka, amma wannan fa malam ya kamata fa yayi wannan fa. Gaskiya malam ka fito da jakarka. Masha Allah, masha Allah, ya kyauta, dan gaskiya ya ba da ansa. Au, haka ne fa, riyal yanzu a dinga bayarwa, riyal riyal ko dala za a dinga bayarwa. Gaskiya amsar ta yi ma'ana. Kun gani jama'a, kun gani jama'a, lokacin muna Darul Ifta, Darul Ifta al-Misriya, a lokacin da muke karatu kan usul fiqh, malaman mu sai suka hana mu ba da misalai taqalidi. Idan aka ce ka ba da misalan alwajib, sai ka ji an ce kaman sallah, sai suka ce ku daina wannan misalan, tuntuni ake yin shi. Duk littafan fiqh aka ce al-misalu alal wajib as-salatu was-siyamu, al-misalu ala sunna aw al-mustahab siyamu al-ithnain wal khamis, al-misalu ala al-haram shurbul khamri wa kaza wa kaza, al-misalu ala al-makruh kaza. Suka ce wa'annan misalan duk littafin da ka buɗe na da shekara 1000 suna nan, in ka ba da su baka ci jarabawa ba. Ana so ne idan aka ce ka ba da misali akan abin da yake wajibi, ka kawo wani abu contemporary, alqadaya almu'asira, ka kawo wani abu wanda yake zamani ya sa wannan abin ya zama wajibi, ka ce misali akan wajibi kaza. Ka kawo wani abu wanda ya sa zamani ya sa ya zamo haramun, ka ce misali akan haramun kaza. Aka muka yi karatu aka ce mu da ba da misalan sallah da azumi, zakka, wannan yan firamare ke yi. Ana so kai twisting brain ɗinka ka fitar da misalai. Na'am, misalin me na ba da? Eh, ma'ana a to ai ban ba da amsa ba. Yanzu dai jama'a wannan amsan ba ta to bismillah.
Auren jinsi? A'a, to ai wannan kuma idan ka ce wato shi wannan da ka faɗa ba hurmatul aini ba ne, hurmatul wasfi ne. Amma shi abin da muke magana hurmatul aini ne, da aka ce hurrimat alaikum ummahatukum, al'ummu mahaifiya, hurmatul aini ne ainihinta. Yanzu wannan ba yadi ba ne a rigana, wannan ba yadin riga ba ne, wannan yadin da ka gani ba haramun ba ne ga namiji, ba haramun ba ne ga mace bi ainihi. Amma bi wasfihi da aka yi malin malin irin ta maza ya zamo haramun ga mace. Kenan hurmatun ne, hurmatul wasfi ne, ba hurmatul aini ba. Sannan kuma idan da wannan yadin nawa inda za a yi rigan mata da shi, idan na sa, na sa halal, na sa haram. Kenan da akwai haramun bi ainihi, akwai haramun bi wasfihi. To wannan magana da ka faɗa hurmatul wasfi ne, domin ita matan nan da kake magana sun yi aure da juna, eh, siffan auren ne ake magana jinsi. Amma nan muna magana aka ce hurmat alaikum ummahatukum al'ummu bi ainiha, wa banatukum albintu bi ainiha, wa akhawatukum al'ukhtu bi ainiha, wa ammatukum al'ammatu bi, hakan nan zuwa ƙarshe. To bari na ɗan hutar da mu. Sai malamai suka ce ijma'i ne na malamai, haramun ne mace tana da bawa ta auri bawan nata, sai dai ta ‘yanta shi, in ta ‘yanta shi su yi aure. Kaga wannan ba aya kuma baka san hadisi ba akai, amma ijma'i ne na malamai, almar'atu la tatazawwaju abdaha, wannan bi ijma'il ulama. Ko za a gani haka ne fa. Yanzu idan hajiya ta auri bawanta, yana nan a bawan, ta siyo shi a kasuwa, bawa ne, ta aure shi. Ran nan sai hajiya ta ce ne, mai gida zan je anguwa. Sai ya ce ba za ki ba, a matsayin shi na mai gida ko? Sai ta ce to zan je kasuwa in sai da kai. Shi kuma fa? Shi kuma fa? A zai hana ta yin mulkin ta ne? Shi ba mulkin ta ba ne? Amma ta ce mai gida zan je na gaishe da mamanmu, ya ce ba za ki ba. Ta ce to mai gida zan je kasuwan kawo in sai da kai. Nan kuma fa? An gama da mai gida ko ba a gama da shi ba? To nan wurin kenan da akwai gidan kenan? Kenan ba gidan ai. Haka ijma'i na malamai haramun ne, auren bai yi ba. Hakan nan idan mutum yana da baiwa, ba zai aure ta ba, sai dai ɗayan biyu, ko ya saɗaka da ita, ta ga na farko ba ta da rabon kwana, na biyu ba ta da gado, don saɗaka ce. In ta haihu kuma ta zama Ummul walad, yana rasuwa ta ‘yantu, amma ba ta da gado, kuma za ta yi ta kaba. Kaga kenan mutum ba zai auri baiwar shi ba sai dai ya saɗaka da ita ko kuma ya ‘yanta ta ya aure ta, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ‘yanta Safiya ya aure ta, kuma ya saɗaka da Mariyatul Qibtiyya radiyallahu anhuma. To kaga waɗannan guda biyu ɗin, haramcin mace ta auri bawanta, haramcin namiji ya auri baiwar shi, sai dai saɗaka ko kuma ya ‘yanta ya aura. Waɗannan guda biyu ɗin kaga babu ayar da zaka ja a kai. Kuma dai mu dai mu san hadisin ba, amma ijma'i ne. An gane wannan? To shi yasa ka ji annabi ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Ita sunna haka ake yi kawai, shikenan. Malam, me yasa ka ce haka? Ka ce haka ake yi, haka Abubakar yayi, haka Umar yayi, haka Usman yayi, haka Ali yayi, radiyallahu anhum ajma'in. Wanda ya ce maka ni ba ruwana da su, to kai ma ba ruwanka da shi. Wanda ya ce ba ruwanka da sunnatu salaf, as-salaf salih, kai kuma ina ruwanka da shi? To me haɗa ka da mutumin da ba ruwanka da sunna, da ba ruwan shi da sunna? Shi yasa ka gani sai ka gane abin da nake emphasizing a kai a yanzu matuƙa duk cikin karatuttuka na, bambancin sunna da hadisi. Zaka ji an ce wannan hadisi ne da'ifi, amma zaka ji an ce sunna da'ifiya? A'udhu billahi. To ashe bai zama sunnan ba. Ai duk abin da ka ji an ce ya zama sunna to ya nuna.
Shari'an ta tabbata, ba yadda za a yi, haka za a yi, ta zama sunna kenan. Amma hadisi fa ta yi ya zama kuma ba sunna ba ne. Misalin hadisin al-Imam Tirmidhi wanda ya rawaito, kuma shi da kanshi da ya rawaito ya ce kuma ba a aiki da hadisin nan a cikin ilal. Ya ce duk littafin nan nawa hadisai kusan 4,000 daga farkon sauran Tirmidhi zuwa ƙarshen shi, ya ce duk hadisin da ka gani na kawo a sunan Tirmidhi, to lalle waɗansu malamai magabata sun yi aiki da shi. Wannan shine ka'idan al-Imam Tirmidhi. Al-Imam Tirmidhi asali ya so ya kwaikwayi al-Imam Malik ne a Muwatta, amma bai kai Maliku ba. Dan shi al-Imam Malik Muwatta an sa mata Muwatta ne domin wato malamai tawata'u alal amali bima fiha. Duk abin da kaga Imam Malik ya kawo ciki, to malaman Madina haka suke yi, ta zama Muwatta, an ainihin tattake wannan matsalan, an tabbatar haka yake, ya zama sunna. To shi al-Imam Tirmidhi da ya sunan Tirmidhi sai ya ƙoƙarin hadisan da zai kawo ya zama duk an yi aiki da su, amma kuma sai ya kasance shi bai kai ƙarfin Imam Malik ba. Da haka zai kawo hadisan ma sai ya ga ya raba hankali biyu, ya ce to wa'ansu dai sun yi amfani da wannan, wa'ansu kuma sun yi amfani da wancan, wallahu a'lamu. Dan ai bai kai Imam Malik ba. To shine ya ce duk hadisin da na kawo a cikin sunan Tirmidhi gaba ɗaya hadisan kusan 4,000 an yi aiki da su. Ya ce sai hadisai biyu, wa'annan babu malamin da ya yi aiki da hadisan nan guda biyu. Ba ka ga hadisi ne, amma za a kawo a ce wannan sunnan ba a aiki da ita. To me yasa ta zama sunna kenan in ba a aiki da ita? A kaji an ce sunna, ana aiki da ita kenan. To shi yasa Annabi ya ce alaikum bi sunnati. Shi yasa dole ne a koma wurin malaman fiqhu, a fahimci fiqhu, a fahimci yaya za a yi da hadisin idan ya zo. Wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku riƙe sunnan khalifofi na shiryayyu almahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz. In kun tashi riƙe ta, ku riƙe ta da turame, dan in ka riƙe da haƙoran gaba in aka fisge zai fice, amma inda turmi ne fa ai ba zai fita ba. Wa iyyakum muhdathatul umur, ka shedinku da ƙirƙirarrun al'amura. Muna zaune muna addini, wani kawai zai zo ya ce shi ya ma fahimci kaza. Wannan fahimtar taka da kai, wa ya faɗa maka? A'a, ni kawai ai na yi nahawul wadihi, na yi Ibnu Aqil, na yi sarfu, na yi balaga, na yi kaza, na yi kaza, yanzu ma kawai zan iya ɗaukar Qur'ani da hadisi kuma ni ma ne gaban kaina. To wannan barna ne. Duk wani abu da aka kirkira wanda bai da asali, to kawai ai watsi da shi. Fa inna kulla bid'atin dalala, domin duk wani abin da aka kirkira a addini bata ce. Mecece bid'a? Al-Imam Ash-Shatibi a cikin Al-I'tisam, wanda ba littafin da aka rubuta da ya magana akan riƙo da sunna babu irin littafin Al-I'tisam na al-Imam Ash-Shatibi. Malaminmu yana faɗa min cewa sun taɓa samun wani ɗalibi haziki a albayan wanda ya samu littafin nan na Al-I'tisam na al-Imam Shatibi ya waƙe shi, ya mai da shi nazam. Wannan amalin jabbar, al'amari ne mai girman gaske, aiki ne babba. Amma kuma cikin abubuwan da ke faruwa na ƙeta waɗanda ba musulmai ba suke wa musulmai, aka ƙona makarantar gaba ɗaya, nasara suka ƙona har da littattafan da ke ciki. Yana cikin abubuwan da aka rasa, wanda kuma irin wannan samun lokacin da wani zai zauna ya sake waƙe littafin ai da wuya. Wannan littafi ne wanda yake yana da muhimmanci a dinga karantar da shi a kowace makaranta. Mun yi saukan shi bayan sallan asubahi daga farkon shi har ƙarshe. A ciki da ya zo kan bid'a ya ce albid'atu tariqatun fi dini mukhtara'atun tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi talab al-ajri min Allah azza wa jal. Yace ta'arifin bid'a, definition na bid'a shine wata hanya ce da aka ƙirƙira a shari'a, a addini. In ka kalli abin zaka ga yayi kama da addini, amma kuma ba Allah ya ce ayi ba. Wanda yake yin ta yana so ne ya kai matuƙa Ya kai ya yi mubalaga wurin neman lada. In an yi magana ya ce to ai lada muke yi, lada muke nema, ai don Allah muke yi. To duk wani aiki da za ka yi sai ya haɗa abu biyu: al-ikhlas wa muwafaqatu sunna. Ko duk aikin da za ka yi sai ka yi shi da ikhlasi dan Allah. Sannan kuma dan Allah fa bai isa ba fa. Eh, dan wanda ya ɗau mandiri yana rawa yana bugawa, in ka ce dan me yake, zai ce dan Allah yake yi. Amma abu na biyu fa, wa muwafaqatu sunna, shin haka annabi yayi, sahabbai haka suka yi? To kaga nan ne za a sha bamban. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna kulla bid'atin dalala, duk wata bata da ka gani, duk wata bid'a da ka gani bata ce. Bid'a iri biyu ce, ko dai bid'a lugawiyya ko kuma bid'a shar'iyya. In dai bid'a ce ta shari'a, gaba ɗayan ta ɓata ce, ba wata bid'a mai kyau. Idan kuma bid'a luga ce, to ai wannan hular da ke kaina ma ai ba babu irin ta ko? To ai bid'a kenan, ma'ana abin da ba shi. Ai wannan biran da ke hannuna da tawada ne ake dangwalawa, yanzu kuma an sa ink ɗin a ciki, ai da ba shi. To wannan ai bid'a ce ta luga. Ai wannan lasifikan ai da ba ta. To irin waɗannan abu ne na luga, ma'ana abin da jiya ba shi yau akwai shi. Kaga wannan shari'a bata hana ba. Amma duk wanda aka ƙirƙira a addini kuskure ne. Akwai bayanai da muka gani a Izzuddin ibn Abdussalam ya kawo rarrabuwan bid'a: albid'atul wajiba, albid'atul mustahabba, albid'atul makruha, albid'atul muharrama, albid'atul mubaha. An rarraba bid'a har kashi biyar, irin kashe-kashen ahkamu shar'iyya na malaman usul fiqh. Wannan kuskure ne dan uwa. Babu wata bid'a da za a ce wajiba ce. Kawai abin da yake shine ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, amma ba sunan shi fa huwa bid'atun wajiba ba. Kawai ka'ida kenan, ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Ƙarƙashin ka'ida usuliyya, alghaya laha hukumul maqsad, alghayat laha hukumul maqasid, ko kuma al'umuru bi maqasidiha, shine ma ashhar istila, al'umuru bi maqasidiha, cikin usul na ainihin qawaid shar'iyya guda biyar manya manya, al'umur bi maqasidiha. To amma dai wai a ce wannan bid'a ce wajiba, a'a, wannan babu wannan maganan. Kawai ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, shikenan ka ji sunan magana, amma ba bid'a wajiba ba. Babu wani abu da za a ce wannan bid'a ce kuma bayan annabi ya ce kullu bid'atin dalala, ko kuma ka ce hazihi bid'atun wajiba bayan annabi ya ce dalala. To ba bid'a bace, la'alla dai luga ce kai ka ɗauka cewa bid'a ta addini. Yace rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahih, wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Qawluhu, malan zai mana sharhi, ya ce abdu alaiha bin nawajidi, ay ijtahidu ala sunnati walzimuha walzamuha wa Harisu alaiha. Ku yi ijtihadi akan sunna, ku lizimci sunna yan uwa, ku yi kwaɗayi wurin riƙe sunna. Kama yalzamu al'abdu ala shay'i bi nawajizihi khawfan min dhahabihi wa tafallutihi, kamar yadda yake zama wajibi ga mutum idan yana jin tsoron abin shi zai kubce, ya riƙe shi da haƙoran nan turame. Wan nawajiz bin nun wal jim wa dhal al mu'jama hiya al anyab wa qila al adras. To kaga al adras din shine amma al anyab ai masu tsini, fiƙa shine al anyab. Al anyab fiƙa, al anyab. Amma ka gani annawajiz da al adras su ma fa ba ɗaya ba ne, dan kowane abin nan haƙori da sunan shi. Kaga yadda haƙoran suke, da akwai as-sanaya, su ne waɗannan guda biyu ɗin na gaba, guda biyu ƙasa, guda biyu sama, su ne as-sanaya. Daga as-sanaya ɗin nan guda biyu, to da akwai mai biyu ne, da ɗaya nan dama sama, ɗaya ƙasa, ɗaya hagu sama, ɗaya hagu ƙasa. Kaga huɗu kenan su ma, su kuma sunan su mene? A al'annabi tukunna, ar-rubaiyat. Daga as-sanaya sai ar-ruba'iyya.
Daga arruba'iyya sai mai tsini, shine annabu, al'anyab. To daga nan su ne daga al'anyabu, sannan za ka wuce ka tafi a annawajiz, daga annawajiz sannan bin ƙarshe haƙoran hankali su ne al'adras. So haka suke haƙoran, da akwai as-sanaya, da akwai arrubaiyat, da akwai al'anyab, akwai nawajiz, akwai adras. Kowanne da sunan shi, kuma kowanne bibbiyu za a ga suna tafiya. Amin malam. Yace wa an Abi Shuraih al-Khuzai radiyallahu anhu qala kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala abshiru. Annabi ya ce wa sahabbai albishirunku, alaysa tashhaduna an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah? Ashe ba kun shaida da kalmar shahada ba? Qalu, suka ce bala. Eh. Qala inna hadha alquran tarafuhu bi yadillah. Annabi ya ce alqur'anin nan da Allah ya saukar mana, to Allah ya riƙe gefe guda, wa tarafuhu bi aidikum, ɗaya gefen kuma yana hannunku. Dan haka fatamassaku bihi, ku riko da alqur'ani, fa innakum lan tadillu, lalle ba za ku ɓace ba, wa lan tahliku ba'dahu abadan, har abada ba za ku halaka ba bayan Allah ya ba ku alqur'ani. Rawahu at-Tabarani fil Kabir bi isnadin jayyid. Wa ruwiya an Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil Juhfa. Muna Juhfa, miƙati dai da muka sani Juhfa. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaysa tashhaduna an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anni rasulullah wa anna alqur'ana jaa min indillah? Qulna bala. Qala fa abshiru. Annabi ya ce tunda kun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne, kuma alqur'ani gaskiya ne daga Allah yake, to albishirinku, fa inna hadha alqur'ana tarafuhu bi yadillah, alqur'ani rabin shi na hannun Allah, wa tarafuhu bi aidikum, ɗaya ɓangaren na hannunku, fatamassaku bihi, ku riƙo da alqur'ani, fa innakum lan tahliku wa lan tadillu ba'dahu abadan, in dai kun riƙe alqur'ani har abada ba za ku ɓace ba. Shi yasa ka yi iyakan ƙoƙarinka cikin ‘'ya'yanka a samu wanda ya haddace alƙur'ani. Duk wani ilimi za ka iya neman shi daga baya. Kun gani yanzu nan misali, inda a ce zan ce zan koma a bani syllabus ɗin senior secondary na karanci science, zan iya ɗauka insha Allahu. Na je na fara karatun likita, insha Allahu ka ban shekara 6, 7, in Allah ya yarda zan zama likita bi iznillahi ta'ala. Amma kawo Qur'ani, ai al-hifz fi sigar kan naqshi ala al-hajar, wal hifz fi al-kibar kal kitabati kan naqshi ala al-ma'i. Hadda ana ƙanana kamar rubutu ne kan dutse, hadda bayan an girma kamar rubutu ne akan ruwa. Ka ɗau tawada kana rubutu akan ruwa, ruwa yana gudu, kana haddacewa tana zubewa, kana ƙulla nan tana kwancewa. Kowa ya yi ƙoƙari cikin 'ya'yan shi a samu mahaddata alƙur'ani. Bai dace ba Allah ya baka 'ya'ya biyar, shida, bakwai, duk cikinsu ba wanda ya san Allah, sai dai idan ka rasu a ce to baba ya rasu, to yaya za a yi? To a rufe tun da dare ya yi, gobe a kira malam shi ya san yaya za a yi. Kuma ka haihu, to me ya amfanin haihuwa? Mutum ya samu ya sadaukar cikin 'ya'yanka ka samu guda ɗaya ya san Allah, ya yi karatun addini, domin lalle da akwai ƙarancin maras a masu sanin addini. Ni in zan ba ku wata satan ansa, ko da yake ba mamaki ba ne wai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ni dai ƙa'idar da na sanya wa kaina a gidana shine duk yaron da ya gama jiniya sakandare ba zai ci gaba ba sai ya haddace Ƙur'ani sannan ya je siniya. Duk yadda ka kulla yaro shekara 2 zai gama haddan Ƙur'ani. Illa iyaka dai classmate ɗin suna SS2 amma ba su da hizifi 2. Shi kuma lokacin ya haɗa Ƙur'anin izifi 60 insha Allahu. Me ya matsala? Wancan yana SS2, kai kuma ɗanka ya haddace Ƙur'ani, sai me? Shi ma ba sai ya shiga ya kamo SS2 ɗin ba? Ko zai gagara ne SS2 ɗin? Ko SS3 yake ko Alhaji? Ba to baka ce ko 3 ko? Zai kama. Kaga yaro yana shekara yana JS3 shekaran 14, 15 ko? Ka tsare shi ya haddace Ƙur'ani.
Saboda bala'in da ake ciki a yanzu. Idan yaronka ya shiga jami'a, tsoron Allah bai kafu ba a zuciyar shi, bai samu tarbiyya ba, Allah ya sauke. Allah ya sauke. Amma ku ɗaura ‘ya'yanku da Alƙur'ani, ku ba su Alƙur'ani, ku ba su tarbiyya. In aka samu guda biyu ɗin nan, ga tarbiyya ta addini ta haɗu da Ƙur'ani, haba malam, an samu reinforcement kenan, ga siminti, ga duwatsu, ga rodi. Ya ka gani malam, filan za ta girgizu? To ɗanka ya samu ga ainihin ga ƙur'ani ga tarbiyya. Saura meye na ukun kuma? A tuna mun meye na ukun da kuma za ka bi shi da shi. Allah ya ma albarka, sai kuma ka bi shi da addu'a. Allahu akbar. Malam Abdullahi, me kace? Solid concrete. Ina ce ka ce a bi shi da bulala ne. Kaga ai lafiya lau. Ɗanka ya samu Ƙur'ani kuma ka nuna mai tarbiyya ta musulunci, sannan kuma sai ka raka shi da addu'a. Allahu akbar. To kaga duk su za su zo su riƙe Najeriya, ga ƙasa ta samu gyaruwa da daidaituwa. Kai malam, ana ba da tarbiyya kana cewa saura minti 5. To mu ƙara samu wurin, ko kuma bari in bar wa malam minti 5 ɗin. Malam, ina aka tsaya ne a hadisin? Mu ƙarasa ko? Me ya ce? Rawahu wane? Rawahu al-Bazzar wa Tabarani fil Kabir wa Saghir. Sai ne sai wa an Abi Sa'id al-Khudri. To ina gani bari in tsaya nan sai malam ya mana abun nan, tunda an ɗan taɓa bayanai masu muhimmanci. Wannan bayanan shine karatun. To bari mu ba Imam sai ya abun nan ya ƙarasa mana minti 5 ɗin. Amin malam. Amin malam. Amin malam. Na yi shekarun liman da ƙarfi na. A'a, a'a, sato kuma wannan kuma. Akar Allah, bismillah.